Idan ka kwatanta da lokacin da kake jam'iyyar NNPP da yanzu da ka dawo APC, ya kake kallon yanayin ƙudure-ƙuduren da kake kai majalisa suna in za ka kwatanta karɓuwarsu a da da yanzu?
To ai abubuwa ne guda biyu sun sha bamban. Wancan dai ɗan adawa nake, mu biyu ne kuma kawai a cikin jam'iyyata. Su kansu jam'iyyan adawa da yawa a wannan lokacin ga yanda suka sa gabansu. Amma yanzu ina da goyon bayan 'yan jam'iyyata sun fi yawa. Shugaban majalisar ɗan jam'iyyata ne. In na yi ƙorafi zan iya bin wannan ƙorafin, zan iya bin wannan kudirin har sai na ga an tabbatar da shi. Misali hanyar Gaya. Babu wani abu wanda yake ciwo mutanen wannan yankin damuwa kamar wannan hanyar. Daga nan har Chadi, za ka bar Kano ka shiga Jigawa, ka shiga Yobe, ka shiga Borno, Chadi ko Kamaru. Yanda a shekara ɗaya 2021 mun ɗauki ƙididdigar sama da mutum 250 suka mutu a wannan hanya. Duk ƙididdiga tana hannunmu da Road Safety. Na yi ƙudiri, bayan na yi ƙudirin na bi ƙudirin wajen minista da wajen shugaban ƙasa, baki da baki muka yi magana. Yau ana nan ayyukan an kusa gama shi. Inda ya ɗauke wa mutane hankali ɗin dududu ya bi kilomita 10 zuwa 20 ba, har fashi ake yi a wajen saboda lalacewa. Amma da ke a jam'iyyar da nake zan iya wa shugaban ƙasa magana, zan iya wa minista magana, yau gashi an zo ana yi. Ko kuwa bill ɗin ko kuɗin da ɗan uwana ya kawo tun a waccan majalisa na a yi mana Federal Medical Center. Kar ka manta bai fi jiha biyar ba wacce ba ta da Federal Medical Center. Kar ka manta yanzu bai kai jiha biyar ba wanda ba ta da Federal Polytechnic, mu ne kuma muna ciki. Wancan lokacin da ya kawo saboda jam'iyyar da yake da kuma yanzu muna jam'iyyar gwamnati, yana kawowa yana ƙarasowa Senate. Ni kuma ina da alaƙa da shugabannin majalisa, ina da alaƙa da ofishin shugaban ƙasa da na ministocin. Gashi nan ɗaya shugaban ƙasa ya sa mana hannu. Ƙoƙarin da muke yi a sami inda za a yi ta. Yau gwamnan Kano, saboda shi ma jam'iyyar da yake yi ɗin, ya yarda cewa zai ba da Rano Rural a maida ita Federal Polytechnic, Sumaila zai ba da ita, ita kuma ta Rano Rural ta koma can. Abin da za mu yi mu kuma ya za mu yi gyaran. Dalilin jam'iyya da nake yi ta gwamnati, tuni na yi wa wasu daga cikin 'yan majalisar tamu, musamman ɗan majalisar Bichi, Abubakar Kabir, Kabir Abubakar Bichi, wanda yake shugaban kwamitin kuɗi, cewa ya zo shi mu ga yadda za mu gyara wannan Federal Polytechnic da aka bayar da kuma waccan ta Sumaila, yadda za tuni yadda za mu zo mu kawo mu zo mu gyara, wanda riba ce ta muna cikin
Ma'ana idan kana jam'iyya ɗaya da shugaban ƙasa ka fi samun alfarmar.
Za ka iya samun wannan alfarmar ƙwarai da gaske, don za ka iya yi masa magana, za ku je ku yi caucus tare. Baran kuma shugaban ƙasar ya san ka, wanda shugaban ƙasar nan sama da shekara 15 zuwa 20 ya sani, zai iya kira na Kawu Sumaila.
Ka taka muhimmiyar rawa wajen kafa gwamnatin jihar Kano, wanda ana kallon ku a matsayin 'yan sahun gaba lokacin da aka kafa gwamnatin NNPP kafin yanzu da ta koma hannun APC. Yau ga shi babu kyakkyawar alaƙa tsakanin Abba Kabir Yusuf da jagora Kwankwaso, wanda ana kallon shi a matsayin jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya. Ana kallon Kawu Sumaila a matsayin wani jigo a siyasar Kano waɗanda irin waɗannan rigingimun bai kamata ba ya bari tana faruwa ba. Idan yau ka samu dama, ya za ka sulhunta su tsakanin su, tunda an ga kwanakin baya ma Abba Kabir Yusuf ya yi maganar cewa akwai mutum ɗaya da suke son ya shigo tsarin da za a sulhunta batutuwa da suka jiɓanci jihar Kano. Za ka iya ba da wannan damar kuma za ka iya shiga uwa da makarɓiya don ganin cewa an haɗa kai?
To ai shi shugabanci gabaki ɗaya sulhu ne. A kullum daidaito da zama lafiya a tsakanin shugabanni shine alkhairi. Baka gani ba a cikin kissan Bilkisa da fadawanta suka ce ta je ta yi yaƙi ta afkawa Annabi Suleiman, ta ce a innal muluka iza dakhalul qaryata afsaduha. Ai su masu mulki isassu suka shiga alƙarya suka fafata lalata ta suke. In dai jagorori guda biyu suka je suka fara faɗa a tsakaninsu, to dole akwai fitina. In dai da hanyar da za a iya yin sulhu, ai ina ga sulhun shine alkhairi.